Irin dogon yarin nan, in tana tafiya za ka ga duk motsin da ta yi shi ma motsin yake yi. Shi kenan, sa wannan. Sai ka ɗauki kanka ka ɗora a kan sikelin. Ja da aka ce san annabi, hubbu rasulillahi, da Allah bai yi amfani ma da wannan a wajen da'irar san ba, sai ya ce ya yi amfani da af'alu tafrili, a habba ilaiku. To wannan a habba ɗin nan to daga hubbu ne, soyayya. In an ce da kai san annabi Muhammad, me ake nufi? Wasu ka ce abin da ya sa aka ba wa soyayya wannan sunan, an ba ta sunan ne ta hanyar duban yarin da mace take sawa a kunnanta. Dogon yarin nan, ba ɗan mitsitsin nan da suke makalawa ba, dogon yari shine ƙur. To idan ta tashi tana tafiya, duk sakan da ta yi motsi shi ma motsin yake yi. To sai aka ce dalilin da yasa aka ba shi wannan sunan, ka ce kana son wani, eh, ina son sa. To da gaske ne kana son sa? Eh. To sai son ya zama yadda garin nan yake kaɗawa a kunnen macen nan duk saka, sai zuciyarka ta kaɗa akan wanda kake so duk saka. Ga kuma Rabbul Izzati yana cewa ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi. Sahibu shari'ati yana cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi. Ba ma fa hatta yuhibbuni ba, hatta akuna ahabba ilaihi. Aikin da yake gaban mutane ba na wasa bane. Mutane suna ɗaukan sha'anin shugaba kaman kusa ne mala. Billahi lazi nisan sa yafi nisan san mai mala. Shi sai za ka ji idan muhabba ta motsa, yanzu nan mai sunan shehi a nan yake faɗa wata kalma, to na so a ce kaman silifa ne ya faɗi ɗayan, amma ya ba ɗaya warin silifa. To da na ce sai an je fagen karatun a shafa tukunna, to kuma amma ba za a je tun anan ma zan faɗa. Yake cewa Shehu Ibrahim yana cewa fasahalun sana'ul Mustafa, yace yaban annabi sauƙi ne da shi, faɗi ba'uhu wa af'aluhu tubdi sana wa tu'arrifu. Shehu ya gaskiya, yace ni ban ma taɓa ganin abu mai sauƙin yaban annabi ba. Yace domin da ka faɗi ɗabi'ar annabi ka yi yabo, ai sunansa Muhammadu, shi abin yabo. Aka kamo su, aka zo aka ce ya Rasulallahi, an kama su ga abin da suke nufi za su yi maka. Shugaba ya ce ku sake su, na yafe musu, ku tafi, na yafe muku, ba komai. Kai za ka iya sakin su? A ba ka soma ba. Amma shi sai ce ku tafi, na gyale. Gaurasu ya zo ya cire takobin annabi a jikin bishiya, ya taɓa ƙafar shugaba, ya miƙe tsaye, ga Kamilu Zati yana kwance. Ya ce manyan na uka minni, yau waye gatanka a nan? Ka gana duk wahalar da ake sha yau ni na tsallake ta, ga ka a kwance, ga takobi a hannuna, sai yaya? Waye zai hana ban yi abin da na ga dama a kanka ba? Ina bai san shugaba ba. Sai shugaba ya ce Allah. Ai wannan numfashin malam da in ma ke gaurasu ya faɗi, takobin nan ta faɗo hannun shugaba, ya miƙe tsaye.
Gaurasu ya kwanta. Yace to yanzu kuma kaga yadda aka yi, kai ne a kwance, ni ne a tsaye, gaya mun waye gatanka. Ce kun khaira akhizin ya Rasulallah. Ce kai ne sarkin mutunci. Eh, rashin mutunci wannan aikinmu ne, amma kai ba aikin ka ba ne. To shine aka ce sahibu shari'atu sai sa hannu sai ya ɗaga shi. Ya ce yi tafiya ka, na yafe maka. Je ka, na yafe ma. Daidai lokacin da mu kurin ɗan wani ɗan abu za ka ɗan gani kaɗan, cewa na fa sai na je an rubuta min ko saifi ko wani abu na sha kai afka mu. Shi ku shugaba ka ga gaurarsu da takobi. Ya ce kuma inda bai ɗaga shi ba har yau ba zai tashi ba wallahi. Saboda ismin Allah ne da ija wannan sunan na Ubangiji, duk wata gaba da take jikin gaurarsu ta daina aiki. Shine ya faɗa yi. Kazan sai a ce sai makyarkyata ta kama shi. Ai na ai malam, duk motsin da ƙarfin da yake da zai iya motsa ɗan yatsansa an cire shi. To shine shehu ya ce faɗi ba'uhu wa af'aluhu tubdisana wa tu'arrifu. To wannan karatun yan naziri ne a janabin shugaba. Wannan duk abin da ake karantawa yayi kaza, to a naziri section ake karanta shi. Akwai yan waɗanda suka fi wannan, shine zaka je na kuma ya killu kilami inda wasfi ilahina fa fihi sawa'un muksirun wa akhu ramzi, sai ce kazalika awsaful amin. Yanzu ba yaban annabin ba, a faɗar siffar sama alƙalami ba zai iya ba. To ya aka yi kuma? Kaji fa can ya ce yaban sama akwai sauƙi, to nan kuma ya ce siffar sama baka iya rubutawa, ba ta rubutu ba. Ya ce li'annahu ka awsafihi min duni farqin wala maiz. Sa za ka je mai 20 ne yana cewa qaribun ba'idun fi hudahu wa sabkihi, qaribul mada linnazirina ba'iduhu. Wani lokacin annabin sai ka ga kamar ga ka gashi, kamar ma ka iya taɓa shi, amma in aka buɗe wani shafin sai ka ga waye zai iya zuwa ya cika baki da ya ce ya taɓa ganin sama? Wallahi babu, babu. Shehu ya ce yabansa da sauƙi domin faɗi ba'uhu wa af'aluhu tubdi sana wa tu'arrif. Amma jimlar yaban ma, littafin da aka yi wannan yaban gashi ana kallo, amma aka dawo ana jalladaha wa ta'ala fauka fikiri. Sai ashe kwata-kwata ma ba ko baiti ɗaya ban yi ba har yanzu. Kai mun afuwa ya Rasulallah, in ji Shehu Ibrahim ma. Ce na gane wallahi tallahi ko alu ban faɗa ba, domin gaba ɗaya jallada hawa ta'ala fauka fikiri. Malaka ce abu ya tsallake tunaninka, to abu kama tuno shi ba make ko wa makali da maganar tawa ma har na gama ma ashe ban faɗe ka ba. Kuma da haka ne fa mala, saboda shi shugaban, wato wannan kishiyoyin junan guda biyu, idan an ce abdu ne kana ganinsa kuna tafiya tare, to bari ya shiga duniyar siyadan nan tasa, kuma bari ya shiga sirrin jam'i da Allah malam. Wallahi mala'iku sai kaga suna yiwa baya. Mala'ika guda ice ni ba zan iya tsallakawa nan ba, tsallaka nan gurin sai kai ya Rasulallah. Sai ya tsallaka sai ya wuce. Shi duk nasu kwanan nan fa duk karatun a shafa a cikin ƙur'ani ake ninkaya malam, a cikin ƙur'ani. Walaƙan na'alam annahu la yahzunuka allazi yaquluna. Allah ya ce kai haƙuri ya Rasulallah, abin da ake gaya ma na san yana damunka, kai haƙuri. Allah fa, Allah ba fa sarki ba, ba gwamna ba fa, ba fa shugaban ƙasar Najeriya ba, ba shugaban ƙasar Amerika ba, ba sarkin aljanun duniya gaba ɗaya ba, a'a, khaliqu kulli shay'in.
Da wannan ake yawa jaba mutane su dinga halarto annabi. Makagin halitta. Ya ba shi wannan, ya ba shi wannan, ya ba shi wannan, ya ba shi wannan. Ki duk kai ne wannan. Har ɗan adam wani saboda tsananin jahalarsa sai ya ga kamar abin ba haka ba ne. Waɗanda ku suka ɗanɗani zauƙinsa sun san haka ne, sun haka ne. Ya dinga yabansa, ya dinga antaya masa makamai. Shehu za ka yana habahu wa ajdahu wa qarraba zatuhu li hadratihi al-aliya wa a'ata wa nayyafa. Wannan yaban da shehu yayi wa manzon Allah lokaci ne yayi wanda yanzu wallahi in dai kana son ka shirya da Allah, ka baro filin kallo da aka tafi, ka dawo. Allah ya sa an gane abin da nake ne. Ka baro filin wasa da yau zamani ya kira mafi yawan mutane. Walaqad adalla minkum jibillan kathira afalam takunu taqilun. To ka baro wannan wajen ka dawo ka ga wai kai me kai da Allah yake magana shugaban nan da wasa yake yi? Eh? Ba da wasa yake yi ba, da gaskiya yake faɗar annabi, da ƙarfin jalalarsa yake faɗa shugaba, ba da ruwan sanyi yake faɗarsa ba. Kai kuma bawansa ne wanda kullum maimaita ma yake cewa zo nan nake so ka bi. To amma zamani ya ja mutane fa sun tafi wani gu kuma fa kallo, wai sun tafi kallon waɗansu. To ka baro wannan wajen wasan, ka dawo ka zo aikin da yake wajibi a kanka ka yi shi, ka tsallake hijabai, zuciyarka ta kama abin da ake so ka kama, ka samu nutsuwa, ka samu tabbata a cikin sha'anin Allah, don ka shirya da Allah gobe alkiyama. Amma ka bari lokaci ya ƙure ma, to wallahi malam sai mutum ya zo mutuwa zai dinga cewa birji'un, ya Allah ka taimake ni ka mai da ni ko kwana biyu ka bani koma, na ga abin da na gani, ba ni kwana biyu in koma duniya dan na je na yi abin da zai yadda da kai. Me zai yadda da Allah in ba manzan Allah ba? In ba shi ba, ba wata ƙofa. Huwal babu lil maula wa laysa siwahu. Ne shine ƙofa Allah. Nan za ka zo, in ba ta nan gurin ka shigo ba, billahi lazi duk wanda izo zai tarar da road block, an rufe ƙofa, an rufe hanya. Yasa kai tsaye ba tare da shayun komai ba, sai bu shari'at ya nuna ƙofa. Da ka shiga ramin nan malam, abin da zaka karya kumallo da shi, sai dai a dinga ce maka ma ilmuka bi hadhar rajul, ma ilmuka bi hadhar rajul. Hadisi bai faɗa. Ka san annabi, ɗabi'ar annabi a tare da kai. Kuma duk abin nan da za a yi, kar ka ɗauka fa ranar wannan abin da wane da wane za ka gayyato su su zo ku, in bakin ciki ne ku sha tare, in daɗi ne ku sha tare, babu. Kai kaɗai za ka tafi, kai kaɗai za ka tafi. Ran da za ka waigo baya ka ga abin da da kake zare da abawa a kansa yaya yake a yau. Sanda kuma za ka tafi wannan da Allah yake cewa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun. Billahi la ilaha illa huwa sayyidul wujudi, shine komai. Manzo Allah shine sirrin komai. Duk waɗannan abubuwa da kaga ana yi, taimakon kanmu da kanmu ne. So shi shine ikisiru sa'adat, dutsen guga arziki. Kowa i mai yabo, kowa i masa kirari, wannan alkhairin kanka zai dawo. Yanzu wannan maulidin da aka yi, waɗanda suka haɗa maulidin nan, alherin nan kansu zai koma.
Domin shi kamili ne, ba a ƙara shi, ba a rage shi. Don kuma Ubangiji ya nuna mana rumus akan irin waɗannan ko? Eh, tafi Legas, ka je bakin teku, ka ga za ta karɓi ƙari, ka san ba ta karɓa ba. Za ta karɓi ragi, ba ta karɓa ba. Haka take kurin, haka za ka batta. To manzo Allah ya ninka haka sau miliyan. Bokiti nawa za ka ɗebe ta faɗa ƙasa teku? Nawa za ka ƙara mata kuma ta malalo waje? Wallahi duk babu, ba daɗi ba ragi. Shi sa Shehu ya ce alif ma alal baharil muhidi wa tatruka sawaqiya la tujidi zama liman shaka. Sai ce fa ani habiballahi da Muhammadu, ina nufin Annabi Muhammad, manzo Allah nake nufi, shine albaharul muhit, kogin nan. Duk hanyar da zaka bi ka sadu da Allah, in dai ka bi ta wannan hanyar, to in ka ji Annabi zaka gani a gurin. Wallahi shi ni ce inna ma ana qasimun wallahu yu'di. Da haka yan uwa, mu gasgata cikin san Annabi, mu so shi da kyau. Tafiya a duniya, to ka samu Annabi. Kana son an je lahira a ga kana cikin wa'annan rijalu. Malam, mutum ya zo, Saubana izo gaban Annabi ya ce, "Me same ka ya Sauban? Duk ka fada ka rame." Ce, "Wallahi ba ciwon komai ya Rasulallah. Idan na tafi ne na ji banna jinka, sai duk jikina ya koma haka in na ga banna ganin ka." Malam, yaushe yaushe kai wannan muhabba? Malam ice kurin rashin ganin ka ne ke jawo mun, shi sa ka ga yin gana dawo. In na tafi gidan sai in kuma dawowa. Yace kuma yau abin ya yi min ƙarfi wallahi. Ni ina zaune sai in tuna kuma ni akwai ranar mutuwata, sai in tuna kuma in ni ina nan wata ran kai kuma za a ce kayi wafati, kuma na san iyakaci na da kai a iya duniyan nan. Idan na mutu ko kai kai wafati, har abada ba mu ƙara haɗuwa ba. Yace ko wa inda kaltu hala araka. Yace na tabbata ko na shiga aljanna ban kai mukamin ganin ka ba wallahi. Azu suna ganin samala, su sun gan shi da idonsu, sun ga wannan da ake faɗa, kana azharar launi, a daja, anjala, ashkala, a hadabal ashfari, ablaja, azajja, a kana mudawwaral wajihi. Ka taba jin ma ce da wani mudawwaral wajihi? Wani a ce wasu aljabin kasan lihiyati tamla'u sadrahu sawa albadani wa sadri. To su fa ba a shafa suka karanta ba, fitowa za su ko su zo su tarar gashi a zaune. Mala yake cewa, "Wallahi ya Rasulullah, ko na shiga aljanna ban ganka ba." Ya fashe da kuka. Isa kaga ina ta zuwa ina kallon ka, ko kifta ma ba na so ne. Tashin nan da ya juya ya tafi, malam, sai ga wahayi, sai ga wahayi. Man yuɗi Allah war rasula fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Annabi ba wasa ba, shugaba an girmama, shugaba an kasaita malam. In ka ɗauko abin ka sa, sai ka ji kukan ma bai isa ya zo ba wallahi, hankalin ma ba zai iya ɗauka ba. Allah ya saukar da aya saboda sun yi wannan magana da Sauban, ina cewa na tabbatar ko na shiga aljanna ma ba zan ganka ba. Sai ga wahayi. Allah ya ce, manzo Allah ya ce aje a kirawo Sauban ya zo. Allah ya ce man yudi illaha, a gaya wa Saubana, duk wanda iba Allah war rasula, iba Annabi Muhammad. Sai Allah ya ce fa'ula'ika ma'allazina an'ama Allahu alaihim minan nabi'ina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina. A gaya maka Saubana, duk da kai ba annabi bane, to saboda ka so ne yanzu idan an tashi kiyama cikin sa Annabi Ibrahim zaka tashi. Kai ba annabi ba, ba komai ba, kana tare da minan nabi'ina was-siddiqina wash-shuhada'i Wa salihina, mahabba annabi ce ta lamunce wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ce wa hasuna ulaika rafiqa.
Allah ya saka da alheri.
Manzo Allah akwai matsayi mala. Sai shehu ya ce habaka ilahi mai gaskiya ya Rasulullah, Allah ya baka abin da sam in dai bayani za ka yi, wannan ba za ka iya ba, zai yiwu ba, faɗakka ma ba za ta yiwu ba. To haka ne, sai Allah ya ɗaga ma labulan nan sai ka gane haka. Amma wasu ya ce, to wai duk wayannan masu maulidin me suke nufi ne? To kai ne baka jin yaran mu, ka yi addu'a Allah ya saka dinga ji.
Amin.
Eh, amma wani yare ne, rumuzu ne nan. Eh, in dai masu bakanike yana da yarensa, ya ce ba ni sufana 14. In kai ba bakanike ba ne, kai ta lissafa guda 14 ka miƙo mar. Ko ba haka ba ne?
Haka yake. Allah ya ƙara
Shi ko ba guda 14 yake nufi ba, akwai wata ƙwaya ɗaya sunanta 14, ita yake nufi. Saboda haka kowa ka ƙyale shi da yaransa.
Haka yake.
An a keke kake, ka tafi a kekenka. A hawalin na mai hawa keke su bi ka. Idan mai hawa jirgi ya zo, ka ƙyale shi, ba ruwanka da shi. Eh, dole kuma sai kun rabu, kai ma ba za ka haɗa kanka da shi ba. To saboda haka haka kowanne abu yake tafiya.
Allah ya saka.
Eh, yan uwa, ai himma so annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu manta da duk wani abu, domin shine jauhari, ƙwayar ciki kenan. Bawon ciki kar ya ɗauki hankalinka, bawon ciki na waje kar ya ɗau hankalinka. In dai kai mai wayo ne, ka ce yanzu gyaɗa mai gishiri, kai bawon da ake marmashe wannan shi ka za ka siya? Eh.
Ba zai yi ba.
Aka ga shi ba son sama ake ba, yace ki bushe bawon ki ki zubar da shi. To yanzu duniya wanda ibar annabi ya kama kome bai wuce wannan abin na gyaɗan nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
In dai ka je gaban Allah, ƙwayar shine shugaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ƙara mana sansa, ƙara mana imani da shi, Allah ya sa mu so shi.
Amin.
Hannunmu da wa'annan bayin Allah suke kamawa, suke jan mu zuwa halar annabi, to Allah ya sa mu jawo zuwa halarar tasa. Allah ya ƙara mana imani, ya gyara zukatanmu, ya raba mu da dukkan damuwa, ya lamunce mana ziyarar shugaba, ya lamunce mana ziyarar manzo Allah.
Amin ya
Wanda bai taba zuwa ba, Allah ya kai shi.
Amin.
Kuma kar ka zauna ka zura ido ka ce kai ni tunda ba kuɗi ne da kai ba, kai dai kayi shiru, ba ruwanka.
Amin.
To ba ruwan Allah ko kai ta zaman ka. To amma ka dinga gaya wa Allah, Allah ka ɗauke ni ka kai ni ziyarar shugaba, wallahi sai ka tafi. Allah ya lamunce mana, Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara mana imani. Waɗanda suka je kuma Allah ya ƙara mai da su jahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alazumci ladabi ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ruwanka da duk wani abu da ake faɗa, ka lazumci adab. Allah bai yadda ba sai an wa annabi ladabi. Dokokin ladabi ba wacce Allah bai faɗa ba. Ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Ya ce kuma sahabbai idan wani abu ya zo, manzo Allah yana kiransu za a yi wani aiki. Allah sai da yi magana akan waɗanda fa yace if'alu ma shi'tum ɗin nan. Yau kuma akan haƙƙin annabin nan kaji abin da yake faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta idan ka kira su ka ce za a zo a yi wani mitin ko za a yi wata tattaunawa akan wani bayani, to baka sallame su ba, kar wanda ya tafi. Duk wanda baka sallame shi ba ya tafi, Allah ce ba ruwana da shi. Innal ladzina yastazinunaka ulaika allazina yu'minuna billahi wa rasulihi. Ba wani zancen imani sai wanda in ka kira sai ya zo ya zauna. Ko za a kwana nawa baka ce ya tafi gida ba, zai zaman sa. Fa idza sta'azanuka li ba'd sha'anihim, idan kuma suna gabanka, wannan aya ta hana ni bacci ran da na kalle ta malam. Innal ladzina Fa iza sta'zanuka li ba'd sha'nihim, idan su sahabban naka suka zo wata mushkila ko wani lamari ya wajabta sai sun leƙa gun iyalansu za su je gida, sai Allah ya ce fa azal liman shi'ta minhum, zaɓi wanda ka ga dama ka ce ka yadda ya tafi gida, in baka ga dama ba duk su zauna kan wanda ya tafi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan kai izinin ka ce na yadda ku je, an kun yi uzurin naku ku dawo, to idan har sun tafi, Allah ya ce wastaghfir lahumullah, kai mun magiya ka ce in yafe musu. To me yasa? Yace saboda me yasa kana zaune wani zai ce zai tafi? Wannan shine shugaban mu malam. Eh, kai da kaji ka san ba wasa ko? Allah ya kara masa tsira da aminci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ƙara maka kusanci da shugaba.